Sunana Ladidi Muhammad.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 32.
A ga kikin zo a wannan ofis, me ke tafe da ke ya?
Abin da ke tafe da ni, aure ne zan yi. Ina tare da yara marayu da ɓarayi sun ka kashe babansu nan ne Madaru ta wanki. To mun zo dai na matsayin gudun hijira, yanzu shekara ta 2 da zuwa. To sai Allah ya kawo mani miji. To sai 'yan uwa ne suka zo suka anshi yara. Sun ka bani da guda.
'Yan uwan tsohon mijinki?
Eh, 'yan uwan tsohon shi wa mijina wanda Allah ya wanda ɓarayi suka kashe. To shine na zo ina son in sai katifa, bani da halin siyanta. An bani sadaki, to kuɗin sun tsaya nan ga kayayyakin aiki da bani da suwa. Don ko tukane ko tukunya guda ma bani da ita ta san, wato yan kayayyakin duk da bani da su shine na sayi da aka bani sadaki.
Kenan ina fahimci ki duk kayan ki na abinci kun baro su can a ƙauyen da kuke tun da barayi sun koro.
Eh, ga lokacin ba komi ba mu bani da komi wallahi, yan kayayyakin aiki ma dai ne na cicinta da ya bani sadaki din. To shine.
Kin Ka tsinta kin ka sayi.
Eh.
To yanzu ya kuka rayuwa?
Wallahi dai sai a hankali, tunda ko abincin gare ba mu da shi. Amma dai auren dai Allah ya riga ya kawo shi, kuma yanzu sura kwana 10 a ɗaura aure. Wallahi auren dai ne ni ga shi ne ya zama mafi a ala in yi shi, tunda muna dai da yawa nan inda muke wallahi. Kuma na samu taimakon da anka an san man yaran nan ne shi na sa, kuma gashi Allah ya kawo man mijin ga shi ne nake naka ƙoƙarin in samu Allah ya taimake ni in ɗaura auren ga sura kwana 10 yanzu. So, ina roƙon duk wanda zai ganin wannan bidiyo da aka yi, don Allah ina roƙon jama'a musulmi wanda duk adda zarafi taimaka mani, ya taimaka mani a samu wa galada ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Katifa ce da bani da ita, naka neman taimako da duk abin da Allah ya hore in samu in ɗaura aure in tafi ɗakina. Ko katifa ce dai ko wadda ba ta da riga, ina neman jihadin ta sadaka saboda Allah.
Wanda zai ga wanga bidiyon so taimake ki. A wace unguwa kike?
Ni Saminaka nake.
Wane gari?
Nan ne.
Wane gari?
Saminaka?
Eh.
Nan garin ne. Ga ta nan ne ƙetare.
Gusau, jihar Zamfara ko?
Nan cikin Gusau bayan Lala.
To wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ki.
Eh.
Kina da lamba da za a kira ki kai tsaye a taimake ki?
A'a, ba ni da ita.
To za mu sa lambar wayar mu ta nan ne ta mu ta ofis. Don mai kira insha Allah za a in ya kira za a sada shi da ke ya domin ya taimake ki. A kila wani zai so yana nisa amma yana so ya sai maki katifa kai tsaye ko kuma ya ƙara maki da wani abu domin ki cika ki sai katifa ko kuma ki tarbata. Kina da asusun ajiya na banki?
A'a, ba ni da shi.
To za mu sa asusun ajiya ɗinmu na banki ga duk wanda ya ga yana da hali zai taimaka. Sunan asusun ajiya na banki ɗin Mai Biredi Media Consult. Za mu sa shi lokacin da za mu gyara wannan bidiyo. Daga ƙarshe, wani kira zaki ga al'umma duk wanda wanga bidiyo ya shigo ya taimake ki domin ceton rayuwar ki daga wannan?
To kiran da zan yi ga al'umma, don Allah ina neman a taimaka mani. Ina kira ga jama'a, duk wanda Allah ya sa ya gani, wanda duk addani ya taimaka mani, ina nema a taimaka man sadaka saboda Allah akan raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.